وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce ba'asan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Aba Bakrin wa amarahu an yunadiya bi ha'ula'il kalimat. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tura sayyidina Abubakar ya zama shine amirul hajji a wata shekara, kuma idan ya je yayi kira da babban murya a tsakankanin mutane da waɗannan kalmomi, kowa ya ji, da mummuni da wanda ba mummuni ba. Kar ku manta, a wannan lokacin musulmai sukan je su yi dawafi, ga su ga kafirai, musulmai na tauhidi, kafirai suna shirka a cakuɗe. Sai aka aika da sayyidina Abubakar dan ya je ya shelanta waɗannan kalmomi guda huɗu. Summa atba'ahu Aliyan, bayan ya riga yayi gaba sai kuma ya bi shi da Aliyu bin Abi Talib. Fa baina Abu Bakarin fi ba'd at-tariq, yayin da sayyidina Abubakar ke wani sashi na hanya kafin ya karasa Makka, idh sami'a rugha'a naqati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-qaswa, sai ya ji ƙara ko kukan taguwar annabi da ake kira da suna al-qaswa. Tunda ya san taguwar annabi ce da yake yawan hawanta, ta matar raƙumi da yake yawan hawa, da ya ji kukan zai iya ganewa. Sai ya ji ƙara ko ƙogin wannan taguwa din. Me ya faru? Fa kharaja Abubakar fazi'an, sai sayyidina Abubakar ya fito daga inda yake zaune a firgice, a tsorace. Fa zanna annahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yayi tsammanin annabi ya biyo shi ne da kansa. Idan annabi ya tura ka kuma kafin ka je wurin aiken kuma ya taho da kansa, wannan yana nuna me? Rashin yadda da aiken kenan. Shine abin da ya razanar da Abubakar, tunda ya ji karan taguwar ya ɗauka annabi ne ya taho da kansa. Fa iza huwa Aliyu, sai ya ga Aliyu bin Abi Talib ne akan taguwar da annabi ke hawa. To wannan na nuna kuma falalar Ali bin Abi Talib, ya samu dama ya hau abin hawan annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kai ko gwamnan garin nan ya turo mota a ɗauke ka, ya ce ka zauna a daidai wurin zaman sa, ya zaka ji? Sai kanka ya danyi. Amma taguwar annabi kuma, wace motar gwamna, wani dokin sarki, wani jirgi na shugaban kasa ya kai matsayin taguwar annabi? Babu wannan. Ma'ana Aliyu ya samu falala dan ya zauna inda annabi ke zama. Wannan na nuna falalar Aliyu bin Abi Talib, Allah ya kare da a gare shi. Fa dafa'a ilaihi kitab Rasulillah, yana zuwa sai ya mika masa takarda daga wajen annabi cewa karɓi. Ina fatan kun fahimta. Wa amara Aliyan an yunadi bi haula'il kalimat, wato takaddar abin da ta kunsa, kai Abubakar, aikin da aka yi maka ba fasa ba, amma an turo Aliyu ku tafi tare dan ku yi wannan aikin tare da juna, ku faɗi waɗannan kalmomi idan kun je Makka kowa ya ji. Fantalaka fa hajja, sai suka tafi suka yi aikin haji. Fa qama Aliyun ayyamat tashrik, Ali bin Abi Talib ya tashi tsaye a kwanakin da ake kira ayyamut tashrik. Waɗanne ne ayyamut tashrik? Su ne 11 da 12 da 13 ga wata, su ne ayyamut tashrik. Su ne kuma al-ayyamul ma'dudat, wa zkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tusharun. To ka kwanaki ne wanda kowa yana Mina, ba wanda yake da ragowar wani abu da zai a Makka in ba wanda ya jinkirin tawaful ifada ba. Kaga saƙon zai fi isa a wannan kwanaki. Ali bin Abi Talib ya tashi a waɗannan kwanaki, fanada, yayi kira da babban murya, ya ce zimmatullahi wa rasulihi bari'atun min kulli mushrik. Alƙawalin Allah da alƙawalin manzan Allah ya yanke daga kowane mushriki. Duk wani wanda da ya yi alƙawali tsakanin shi da manzan Allah na tsagaita wutar yaƙi, daga yau an riga an yanke wannan. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, kuna da dama ku yi tafiya a ban ƙasa, ku kai ku komo har tsawon wata 4, amma daga wannan wata 4 sun wuce fito, ku sani daga yau la yahujjanna ba'da al'ami mushrik. Daga wannan shekarar ba wani mushriki da zai sake zuwa aikin haji sai mai tauhidi, sai wanda zai ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak.
Bayan ko da mushrikan Makka sukan ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka. Wai baka da abokin tarayya sai wani abokin tarayyar da dama naka ne, kai kake mallakar sa da abin da ya mallaka, to shi ma abokin kaga wannan shirka kenan. Daga wannan aka ce a'a, daga wannan shekarar ba wanda zai sake yin wannan labbaika din irin ta shirka, sai ta tauhidi tsantsa. Wala yatufanna bil baiti uryanun, kada wanda ya sake zuwa yayi tawafi a ɗakin Allah tsirara, kowa sai da tufafi a jikinsa. Da ku suna zuwa su yi tawafi tsirara, wai hujjar su ita ce bai kamata ba ka zagaye ɗakin Allah da tufafin da ka sabawa Allah da su. Ka ji dan Allah yadda shaidan ya ƙawata musu kenan. Wai tufafin da kai sabo da su, to kuma sai ka zo ka zagaye ɗakin Allah da su, bai halatta ba. Wannan fa mutanen Makka suka kiro wannan. Duk wani balarabe da ya zo daga wajen Makka sai a ce masa ai tufafin ka kai sabo da su, bai halatta kai dawafi ba, sai dai ka biya kuɗin haya su baka tufafi na haya nasu wanda zaka yi dawafi da su. In ko baka da kuɗin da zaka ɗauki haya na tufafin yan Makka, to sai ka cire tufafin ka kai dawafi tsirara. Ka ji dan Allah ƙawata wa shaidan kenan. To Ali bin Abi Talib ya ce sako na biyu kenan, kar wanda ya sake kewaye ɗakin Allah yana tsirara. Wala yadkhul aljannata illa mu'min, ba fa wanda zai shiga aljanna sai mummuni tsantsa. Haka manzon Allah ya aiko mun faɗa. Wa kana Aliyun yunadi, Aliyu yana kira da babban murya yana faɗin waɗannan kalmomi. Fa iza ayya, idan ya gaji, qama Abubakar fanada biha, sai Abubakar ya tashi yayi. Idan Abubakar ya gaji sai Aliyu ya tashi yayi. Idan wannan ya gaji, haka suke bayayya da juna. Wato dai dan a isarwa da mutane saƙon da ake nufi su ji. Ubangiji ya ce wa azanun minallahi wa rasulihi, wa azanun minallahi, shela daga Allah, wa rasulihi da manzansa, sanarwa daga Allah da manzansa. Domin lafazin azan masdari ne, waɗansu suka ce ismul masdar ne na azzana yu'azzinu azanan, wato azzana yu'azzinu azanan. Waɗanda suka ce ba su yadda ba da kasancewarsa masdar, suka ce in an ce fa'ala aka ce yufa'ilu, to lalle idan an zo masdari sai dai a ce at-taf'il. Wa kenan fassara sai a ce yufassiru, sai a ce me tafsir kenan, kaga taf'il kenan. Haka suka ce. Amma a ce azzana yu'azzinu azanan, to amma sun manta akwai shi a larabci, akwai bayyana yubayyinu bayanan, akwai tallaqa yutalliqu talaqan, akwai sallama yusallimu salaman, akwai kallama yukallimu kalaman. Da haka azan ya zama masdarin kenan. Azana yu'azzinu azanan, azan shine i'lam, sanarwa ta musamman, min Allah wa rasulihi, daga Allah da manzansa, ilan nasi, zuwa ga dukkan mutane, yawmal hajjil akbari, a ranar haji mafi girma. Malaman tafsiri sun yi saɓani wacce ce ranar haji mafi girma. Waɗansu suka ce ita ce ranar Arfa, 9 ga watan Zulhijja, domin a wannan ranar ake yin wato abin nan tsayuwa a Arfa, wanda tsayuwa a Arfa shine rukuni mafi girma cikin rukunan aikin haji. Har manzo Allah ce alhajju Arafa, ba wani abu ne aikin haji shine tsayuwan Arfa. Abin nufi shine mafi girman bangarori na aikin haji tsayuwar Arfa. Waɗansu malamai suka ce a'a, yawmul hajjil akbari shine yawmun nahari, ranar 10 ga wata, domin ranar 10 ga wata a ranar ake yin ayyuka guda uku, a guda huɗu. Aiki na farko jifa na jamratul Aqaba, aiki na biyu yanka dabba, aiki na uku aski, aiki na huɗu tawaful ifada. Abubuwan da ake a wannan yinin guda huɗu ba za ka hada su ba da abin da ake a ranar 9 ga wata guda ɗaya. Sannan idan kun ce tsayuwar Arfa ake nufi, an ce yawmal hajjil akbari, wanda falalar tana tabbata ne ga yawon, wato yini daga hudowar rana zuwa faduwarta, wanda tsayuwar Arfa kuma duk malamai sun yarda cewa idan ka rasa Arfa a yinin Arfa da rana, sai ka je filin Arfa bayan sallar magrib, ka zauna har rabin dare, kuma ka taho Muzdalifa ka kwana, aikin hajjin ka yayi. Ba lalle ba ne sai inda rana ka tsaya, in ka tsaya da daddare ma a wannan yinin, in ka tsaya da daddare tsayuwar ta yi. Ina fata an fahimta. Wanda kuma ana maganan yawm ne, wanda in kun ce yawmul hajjil akbar ana nufin ranan Arfa, to kenan duk wanda ya tsayawan Arfa a wani ɓangare na dare ba rana ba, tsayawan Arfa sa ba ta yi ba. Don haka dai yawmul hajjil akbar shine yaushe? Ranan 10 ga wata, ranan sallar layya, ranar babbar sallah, don shine yawmul hajjil akbari. Malamai suka ce amma an ambace shi da suna alhajjul akbari dan a bambanta shi da umara. Umara ta zama alhajjul asghar, aikin haji kuma ya zama alhajjul akbar.
To wannan shine bambancin, shi yasa aka kawo sifa ta al-akbar. Wa adhanun min Allah wa rasulihi ila an-nasi yawm al-hajj al-akbari. A karanta wannan sanarwa daga Allah da manzansa, sanarwa ta bara'atun min Allah wa rasulihi. An gane ko? Ila allazina ahadtum min al-mushrikin fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allah mukhzil kafirin. Wannan ka'idojin, wannan bara'a din, a karanta ta a sanar da mutane a ranan babban aikin haji, wato ranan 10 ga wata zuwa abin da ya biyo baya. Shi yasa a aikace makaranta cikin hadisi, wato Salih bin Abi Talib a ayyamut tashrik sun rinka yi, ma'ana sun fara kenan tun daga yaushe yawmal hajj al-akbari, suka ci gaba har ayyamut tashrik guda uku duk suna ba da wannan sanarwar. Shine wa zanu min Allah wa rasulihi ila an-nas yawmal hajj al-akbari anna Allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu. Lalle Ubangiji ta'ala ya barranta daga mushrikai, ba shi ba su, wa rasuluhu, haka manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya barranta daga mushrikai, babu shi babu su. Fa in tubtum fa huwa khairul lakum. Ya ku masu shirka da bautar wani Allah, idan kun tuba to shi yafi alkhairi a gare ku. Wa in tawallaitum, in kuka juya baya, an yi muku wa'azi kuka kiji, fa'lamu annakum ghairu mu'jizillah, ku sani cewa ku din ba ku isa ku gajiyar da Ubangiji ba, ba ku isa ku kubucewa Allah ba. Duk inda za ku je, wato ainihin Allah na iya riskar ku. Wa bashiril ladzina kafaru bi azabin alim, kayi bushara ga waɗanda suka kafarta, wato da azaba wadda take mai radadi, cewa wato ainihin azaba mai radadi tana nan tana jiran su. Sai Allah ta